Kannywood. Assalamu alaikum mai saurare, barkan ka jimurin kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Muna fatan idan wannan ne farkon shigowar ka, za ka danna mana subscribing, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Yanzu dai za ka ji mu takaitattun labaran, kafin mu shiga cikin shirin za ka ji mu cikakkun labaran. A yanzu haka wata babbar kotu a Abuja ta kama gwamnan CBN Godwin Emefiele sakamakon yin kwana da wasu maƙudan kuɗi tun a mulkin Buhari. Godwin Emefiele ya saci kimanin kuɗi wanda aka yi lissafi idan aka raba kuɗin kowane ɗan Najeriya yana da kusan miliyan ɗaya ɗaya. Wannan gwamnan banki ya ci amanar ƙasa sakamakon yi wa ƙasa zagon ƙasa, shi sa kotu ta sake shi zuwa shekara 5 a kotu ba zaɓin tara. Godwin Emefiele ya ci amanar al'ummar ƙasa, ya tattare kuɗin jama'a, ya sha kwana da su. Wannan labari dai muna kawo maka shine daga nan tashar nan tamu daga Kannywood. Idan wannan ne farkon shigo ka, muna fatan zaka danna mana subscribing, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora, labaran da babu waiwai a cikinsu, gaskiya da a nan ma kuma za ka ji mu da cewa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i an samu wani cece kuce a tsakaninsu a yau a majalisa. Sakamakon Malin Nasir El Rufa'i ya furta cewa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ce yana son yin aiki da shi, amma kuma shi Malam Nasir El Rufa'i ya ce shi yanzu baya son mulkin gwamnati kowanne iri ne, sakamakon bai samu abin da shugaban ƙasa zai bashi ba. Ya furta cewa shi ya daina mulki, ya turo wani wakilinsa domin shi za a bawa, shi ya ce shi baya so ko da sun bashi. Idan wannan ne farkon shigo ka, muna fatan za ka taɓa mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, muna godiya.